الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وبعد، ‘yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mun wannan rana mai albarka, wannan lokaci mai albarka, a daidai wannan bigire mai albarka wanda muka haɗu don gabatar da wannan babbar ibada. Alhamdulillahi, mun san dai muna cikin wani wata mai alfarma wanda Allah ta'ala ya yi mamu baiwa ba ya ƙarama ba. Allah ya mamu babbar baiwar da babu kamata. Domin shi wannan watan shi ne watan da muke alfahari da shi, kuma watan da komi ke alfahari da shi. Duk abin da ka sani na ma'ali, abubuwa na al'amuran addinin musulunci gaba ɗaya, wannan watan shi ne tushe, wannan watan shi ne asasin dukan alkhairi. Domin duk abin da muka samu na alkhairai a cikin addininmu na musulunci, to shi wannan watan shi ya zo da wanda ya zo da wannan abu. Da haka duk abin da za mu kalla cikin musulunci, to babu kamar manzon Allah, babu kamar manzon Allah. Shi yasa a kullum duk inda muka haɗu, maganan mu dai manzon Allah. Idan aka samu natsuwa da haka, to sai kaga duk abin da kuma manzon yayi talla sai a saya. Duk abin da manzon Allah yake talla, ai manzon Allah na yaɗa Allah ne, yana hidan Allah ne, yana hidan abi Allah. To idan kana son manzon Allah, insha Allah abu ne mai sauƙi ka sai tallar shi. Amma idan ya kasance kai baka ma san matsayin shi ba, baka san girman shi ba, bai da wani muhimmin mazauni a cikin zuciyarka, duk abin da yake da'awa a kai ba za ka mai da hankali a kan shi ba. Yasa babban asasi a kimsa son manzon Allah, idan an sanya son manzon Allah cikin zukata, to ita zuciya duk wanda take so to za ta yi mai biyayya. Duk wanda zuciya ke so to za ta bi shi. Saboda idan babu soyayya babu biyayya. Haka duk inda kaga so, to tare take da biyayya.
Wancan ya faɗi.
Abu ɗaya ne, abu biyu ne, amma ya dunkule wuri ɗaya. Kar wani ya ruɗe ka ya ce biyayya daban, soyayya daban. Duk inda ka ga biyayya, to sai da soyayya ta fara zuwa. To kuma da kaji an ce bi, to so na gaba. Abin da sanya na kawo wannan dalilin, saboda Saubanu sahabin sayyidina Rasulullahi ne, yana ɗaya daga cikin na kusa-kusa wurin manzon Allah. Sai ya kasance in ya zo sai ma manzon Allah ƙuri, ya ci kallon manzon Allah, ya dawwamar da idon shi ga huskar sayyidina Rasulullahi, domin manzon Allah daɗin kallo gare, bai da ba da tsoro. In ka kalle shi ka kawar da huskarka, in ka ƙara kallon shi zaka ga kuma ya ƙara kyau.
In ka kawar da huskarka da ka kalla, za ka ga ya ƙara kyau. Duk lokacin da ka mai da idan ka ga manzon Allah, zai ƙara kyau, zai ƙara kyau. Idan ka bai kallon manzon Allah ya hangi wani abu na muni ba a yi, saboda Allah bai yi muni wani abu na muni ba tare da manzon Allah. Komi na manzon Allah kyakkyawa ne. Duk abin da aka kalla na manzon Allah, za a ga an kalli abin da ba a taɓa kallo ba. Shi yasa sayyidina Hassan ibn Sabit yake ce ma manzon Allah: "Wa ajmala minka lam tara qattu aini, wa akmala minka lam talid nisa'u, khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka annaka qad khuliqta kama tasha'u." Hassan bin Sabit ke ce manzon Allah: "Wa ajmala minka, mai kyau kamar ka, lam tara qattu aini, ido na ba taɓa ganin irin shi ba." To ba Hassan bin Sabitin ba, wannan yayi magana ne da ainihin maqadisanul hal ne na sahabbai. Duk sahabin da zai maka siffan manzon Allah, zai gaya maka cewa ban taɓa ganin irin shi ba, kuma ban taɓa ganin bayan kamin shi, ko ban taɓa ganin irin shi ba bayan shi. Ba manzon Allah ya tayi rahama ya ba sahabbai ba? To ba taɓa ganin mai kyau kamar shi ba, kuma bayan manzon Allah ya tahi ba taɓa ganin mai kyau bayan shi ba. Hassan bin Sabit ya ce mai kyau kamar ka idona bai taɓa gani ba ya Rasulullah. Ya ce cikakke kamar ka matan duniya ba taɓa haihuwa kamar ka ba. Ya ci gaba da yaban manzon Allah: khuliqta mubarra'an min kulli aibin, an halicce ka baka da dukkan aibi, ka kuɓuta ga dukkan aibi, ka annaka qad khuliqta kama tasha'u, ya Rasulullahi, kamar an halicce ka yadda kake so, yadda kake so, kamar ka ce yadda kake so aka yi ka. In ko ka ce yadda kake so za a yi ka, ai kila sai ka ce to a canza halittarka. To manzon Allah an yi shi kamar yadda yake so ne. To shi yasa Saubanu ibn Saubanu, Allah ya kara mashi yadda, da ya maka kallo ga manzon Allah, ya ƙara diban manzon Allah, ya ƙara diban manzon Allah, ya ƙara diban manzon Allah. Manzon Allah ya kawar da kai. Al'adar manzon Allah bai ma tsoro shi, sai dai kai kai mai tsoro, amma manzon Allah ba ku haɗa ido da shi so biyu so ɗaya, so biyu so uku. A'a, in dai kuka haɗa ido so ɗaya, to na biyu sai dai ka kalle shi, sai dai ya dukar da kanshi ƙasa saboda kunya ta manzon Allah. Yawai ga dai Saubanu bai ɗauke idon shi ba. Yawai ga Saubanu bai ɗauke idon shi ba. Har manzon Allah tambaye Saubanu, wai Saubanu, me ke faruwa ne? Ya ce, ya Rasulallah, idan na zo inda kake ban ƙoshi da ganinka, ban jin na gaji. Bayan na bakka na tafi gida, tunaninka kuma sai ya hana ni bacci. Manzon Allah, ba ni iya bacci. Kuma in na dawo sai in tunanin, to ai wata rana rabuwa za mu, abin da ya haɗa mu zai raba mu. Idan muka rabu, ku sai na Rasulullahi kuna inda kuke, wata fada ta girma da matsayi a wurin Allah, fi maqadi sidiqin inda malikin muqtadir. Mu ko irin muna inda muke ma, in ji Saubanu, yana ganin cewa ko aljanna aka shiga bai ma iya ganin manzon Allah. Wa shi ya ga manzon Allah haka yake gani. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mulmushi. To kamun manzon Allah ya bashi ansa, sai Allah ya ba da ansa. Sai Allah ya ce to a gaya ma Saubanu, wa man yuti illaha wa rasulahu fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allah ya ce wa man yuti illaha, wanda ya bi Allah, ya bi manzan Allah. Wannan shine muhallin shahid nake son in faɗa. Saubanu ƙauna da soyayya ya bayyana, amma Allah sai ya sabko da ayar biyayya. Shi sa nake faɗa, duk mutumin da ya ce yana son ka, to ba sai ya ce yana bin ka ba. Amma ana iya bin ka kuma ba a son ka. Amma duk wanda ya ce yana son ka, to kuma zai bi ka. Saubanu cewa yana son manzon Allah, sai Allah ya kawo magana biyayya. Allah ya mai alƙawalin duk wanda ke son manzon Allah to zai bi manzon Allah. To ko duk wanda bi manzon Allah, duk inda sayyidina Rasulullahi yake yana nan wurin. Sai sa Allah ya ce fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim, waɗannan ko su wane ne ma suna tare da wanda Allah ya yi wa ni'ima. Su ne annabawa, Su ne siddiƙai, su ne shuhada, su ne salihan bayi. Allah ce wa hasuna ulaika rafiqa. Wannan abutaka ta kyautata. To kaga kenan ashe son manzon Allah shine abu na farko da za a fara kulawa da shi. Wannan kenan. A kamun in ci gaba da abin da nake a kai, da ko wani sako da nake son in isar in sauke nauyi, saboda na ce zan yi magana. A da yawa za ka ga an bugo ma mutum waya, ya ɗauki waya, ya ɗauki waya in yana sallah, kamar sai ya takabbara ce Allahu Akbar misali. Kuma in an ɗauko an bugo ma wani, shi kuma sai ya kashe. To idan an bugo maka waya ka kashe, sallah ka bata da matsala, saboda aikin da kai ɗan kaɗan ne. Idan an bugo maka waya ka ɗauka ka ce Allahu Akbar, idan faɗin Allahu Akbar ɗin wurin Allahu Akbar ɗin ne ka faɗi Allahu Akbar, to sallah ka bata da matsala. Amma in ba wurin faɗin Allahu Akbar ba ka ɗauki waya ka ce Allahu Akbar, to kamar kana gaya ma wanda ya bugo maka waya ka saurare ni, sallah nake, kai mai magana, sallah ka ta ɓaci. In muhallin abin ne, in muhallin wurin ne, za ka ɗago daga ruku'i wanda ya bugo maka waya, ko kuma wani ya maka sallama, assalamu alaikum, aka yi lalata ma sallama daga waje. To kuma wanda ya ma sallama ya kun wani babban alƙawari da shi, kuma baka son wannan alƙawarin ya maka fauti. To idan ka ɗaga murya daidai wurin ɗagowa daga ruku'i ka ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko da ya ji a waje, kuma in da ka faɗi Allahumma rabbana wa lakal hamdu inda ake faɗin ta ne, to sallaka lafiya da take. Amma inda ba mahallin abun ba ka kawo shi, to wurin malamai hukuncin shi kayi magana, sallaka sunanta ba ilatun. Sai mu kula da wannan, Allah ya taimake mu. Abinda ma ya kyau gare mu, to wanda ya shigo masallaci, da ka shigo masallaci ka dibi wayarka, shin silent take ko ba silent take ba? Yana da kyau sai mu maida wayoyinmu, mu maida su silent. Kowa ya diba wayar shi, ni ma bari in diba tawu in ga halin da nake ciki. Yawa, to alhamdulillah. Kaga in mun maida, kaga kowa zai bugo, ba mu da wani tashawishi a cikin lamarin, ba wani damuwa, ba wani damuwa. Duk wanda zai bugo maka ba damuwa, kawai za ta ta vibration ne, illa bashi in ka gama sallah ka je ka ga waye kira ka. Amma dai da yawa mutane ana damuwa, kaga ana sallah an bugo waya tana ta ringing, tana ta ƙara, tana ta ƙara. To wannan abin da bai kamata ba ne ba gaskiya. Wani ma zaka ji ƙarar da take ringing ɗin take yi bai munasaba da masallacin ba. So zaka ji wani in karatun Qur'ani ne, in zikirin Allah ne, ko yaban manzon Allah ne, zaka ji wani waƙa wani bayahudi ne, ya waƙa wani bayahudi ne a cikin masallaci. Kaga wanda bai kamata ba kenan. Allah ya mu kula don mu samu ainihin mafita. Allah Ubangiji ya taimake mu. Alhamdulillah, yan uwa, muna magana ne akan muhabba ta manzon Allah, wadda ita muhabba ɗin nan ita ke kawo biyayya. Da kuma duk lokacin da aka ce kana son mutum, babban mutum kan ban ma balle shaksiya irin ta manzon Allah. To shaksiya ta manzon Allah shaksiya ce mai girman gaske, wanda Allah bai halicci wani abun halitta ba kamar manzon Allah. To idan kana so, to da kwai abin da ake ce ma akhlaq. Wannan shine muka rasa wannan zamanin namu, akhlaq. Ko da ka ji mutum ya ce yana son manzon Allah, amma in bai ɗabi'un manzon Allah, to soyayya shi ba ta cika soyayya ba. Akhlaq, ɗabi'u irin na manzon Allah, shi muka rasa yanzu. Wanda sayyidina Rasulullahi ɗabi'un da yake yi, ba musulmi ba, ko wanda bai taɓa dibar gaba gabas ya yi sallah ba, matsayin shi na kafiri, ya yi ɗabi'un manzon Allah sai duniya ta yabe shi. Wanda bai musulunci ma ya ɗauki ɗabi'an manzon Allah ya yi, sai ka ji musulmai wanda suka ba da gaskiya da Allah suna cewa wane mutumin kirki ne, sai dai ba musulmi ba ne ba. Ba da kwai mutanen da ba musulmai ba za ka ce yana da riƙon amana? To amana ta wace ce? Ta manzon Allah, kayan manzon Allah ne. Ba da kwai mutanen da ba musulmai ba za ka an ce wani adalci gare? Adalci na wane ne? Na manzon Allah ne. Ba da kwai mutanen za ka an ce ba mutum yana da faɗin gaskiya, Bai da son zuciya. Wannan ɗabi'un manzon Allah ne. Mutum yana tausayi, duk ɗabi'un manzon Allah ne. To waɗannan ɗabi'un wanda manzon Allah ya baza a duniya, wanda za kowa zai yi a zauna lafiya, to su suka yi karanci a cikinmu. Da kuma da dama da zaran ɗabi'un manzon Allah sun yi karanci a al'umma, da kuma za a riƙa cin karo da matsaloli daban-daban. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ya gyara duniya gaba ɗaya. Saboda ɗabi'an manzon Allah, ɗan binni ne, amma ya iya tafiya da ɗan binni, ya iya tafiya da ɗan ƙauye, ya tafiya da tsoho. Abinda tsoho ke buƙata, manzon Allah shi yake mashi. Abinda yaro ke buƙata, manzon Allah shi yake mashi. Laysa minna man lam yuwaqqir kabirana wa yarham sagirana, haka manzon Allah ya faɗa. Yasa lokacin da Sayyidina Abubakar baban shi ya rasu, ya musulunta, Abu Quhafa din yana tsoho, kanshi babu wani gashi, ya tsoho sosai. Saboda manzon Allah ya nuna mamu girmama dattawa, musulunci ba zai yi. Sai na Abubakar ya je kamo hannun shi har ya makance, ya kawo shi wurin manzon Allah. Amma saboda manzon Allah ya gwada mai muhimmancin girmama dattawa, da shi kanshi yana girmama baban Abubakar, sai ce: "Dan mi baka bar baba ba halaka ta sheha? Dan mi baka bar wannan dattijan ba a gidan shi, ni in iske shi in lakata mai kalmar musulunci? Dan mi baka bar shi ba a gida, ni zan je in samai, ai ni kamata in samai in gaya mai kalmar musulunci." Da Allah je da manzon Allah ke girmama dattawa, ya iya ta yadda kowa. Ɗan binni in ya zo, a yi mai harka irin ta binni. Ɗan ƙauye in ya zo, a yi mai maganganu irin na ƙauye. In yi wauta, a daure. In yi rashin hankali, ba a taɓa bugun wani bani majalisar manzo Allah. Ka taɓa ji an ce a rihe shi da bulala, ko ba shi kashi? Ka taɓa ji an ce a ba shi kashi, ko bugai, ko mai ladabi? Ka taɓa ji? Ba a yi, sai dai Allah ya maka ladabi. Ba a yi, sai dai Allah ya ma ladabi. Duk irin giliza, duk irin giliza, baƙar ɗabi'an mutum, to in ya zo wurin manzon Allah, ya iske wurin haƙurinta. Da ya zo wurin manzon Allah, ya iske inda za a ɗauki dahin shi. To gilza dai ta ba ƙauye ta kai a iske sayyidina Rasulullahi, ya girman darajar shi, yana zamne, bai taka mashi ba, bai mai komai ba. Ba ƙauye ya ja mayahin sai na Rasulullahi ya mai haka, ya makali manzon Allah har mayahi ya mai sawu ga wuya, kuma ya waiwayo ya ga waye makarai ko yana waiwa, sai ce mashi: "Ainihin dukiyar da Allah ya ce ka ajiye wurinka, ba ni, ai ba taka bace, ba ta babanka bace. Adini min malillahi allazi indaka, la min malika wa mali abika. Ba ni dukiyar da ke wurinka, muna da labarin an ce an baka dukiya ka aje ta Allah. Ba ni, ba ni, ba ni, ba ni, ba taka bace, ba ta babanka bace." Manzo Allah ya kalle ce: "Almalu malullahi wa ana abdullahi. Dukiya dukiya Allah ce, ni kuma bawan Allah ne." Da Allah ji irin wannan magana. Yanzu wannan balaraban ƙauye ba sai ya ji kunya ba? An ce mai almalu malullahi kuma wa ana abdullahi, dukiya dukiya Allah ce, ni kuma Abdullahi ne. Bayan manzon Allah ya gama mashi wannan, kuma sai ya ce ma sahabi cikin sahabbai, a je a ɗora mai abinci bisa taguwar shi, raƙumin shi da ya zo daga ƙauye, a yi mai laftun abinci. Kuma aka je aka ɗauko wannan abinci aka lafta mai. Ya tashi zai tafi, sai manzo Allah ya ce: "To dukiya Allah na baka, amma makar da kai manzo in rama." Sai ce: "A wallahi ba a ramawa." Sai ce: "To lima, saboda muke ba alama?" Sai ce: "Kamun in baro ƙauyen mu, naji an ce kai mai haƙuri ne, baka rama mummuna da mummuna, la tukafi usayyi'ata bi sayyi'a, baka rama mummuna da mummuna. Ni na san abin da ne ban kyauta ba, amma na san baka yi min abin da ne." Sai manzon Allah ya kama mulmishi yana dariya, saboda an yi mai kyakkyawan tsammani wurin Allah, an ce mai bai rama mummuna da mummuna. Ashe yanzu ba mummunan yabo bane ba a dibe ka a ce kai wani zahi gare bai tabuwa, Wallahi wai ba yabanka akai ba, suka ka akai. Da an ce maka kai wani zahi gare bai taɓuwa, ka kiyaye shi dan ka ja shi, bai da haƙuri. To wallahi an maka wani irin mummuna suka, mummuna suka aka yi maka. Ko kuma wani bai yahe gaba, to an maka mummuna suka. A ai ma irin yaban da aka yi ma manzon Allah. Balaraban ƙauye ya ji labarin manzon Allah bai saka mummuna da mummuna, kuma ya zo ya mummuna, kuma ba a mai sakamako ba. Manzon Allah ya kama mulmishi yana dariya, ya ce mashi to a sauka lahiya. Haka suka rubuta sai na Rasulullahi. Yanzu wannan mu'amalar da Allah dan Annabi, a shugabanni wa zai iya kwatanta irinta? A shugabanninmu wa zai iya kwatanta irinta? To wannan ita ce siyasa irin ta manzon Allah. Ya tafiyar da ɗan binni, ya tafiyar da ɗan ƙauye. Har ma da kai wani sahabi wanda ake ce Zahira, ba ƙauye ne, amma shi duk lokacin zai baro ƙauyensu sai ya yi wa manzon Allah guziri, ya kawo irin abin da ake ce ma kayan ƙauye, kamar yanzu mu ɗauka mu ce kanya, goruba, ɗata, faru, danya, ga su nan dai su ɗinya, abubuwan da dai ake wannan lokacin, sai ɗauko sai kawo manzon Allah cikin ƙwarya, ya ce Rasulullahi ga na kawo maka hadiya. Ko manzon Allah na jin daɗi da wannan hadiye. In manzon Allah ya shi wannan ƙwaryar ya je ya zubo a gida, to in kuma manzon Allah zai hito, shi manzon Allah duk sanda aka bashi abu, mu riƙe wannan, mu riƙe wannan, in wannan abu na ƙara soyayya. Manzon Allah ba ta bashi kyauta ba bai shi fici ba, ba taɓa ba. Ka kawo mai kyauta ya soke, a soke aljihu a ce ka gaida ma alhaji, manzo Allah bai taɓa ba. Manzo Allah bai taɓa ba a bashi kyauta hadiya. Dama manzo Allah bai cin sadaka, baya cin sadaka sallallahu alaihi wasallam. Sadaka kazantan mutane ce, shi kuma manzo Allah tsarkakakke ne, ya yi tsarki tsarki, baya cin sadaka, amma yana amsa hadiya. To idan wannan ba kauye kawo mai hadiya, in manzo Allah ya je ya zubo wannan abun duka gaba ɗaya, wani abu ne wanda bai taka kara karya ba wurin saye, shi manzo Allah ya tashi mai doƙwarye sai a zubo mai zinari da azurfa. Zinari da azurfa ake zubo mashi, zinari da azurfa ake zubo mashi, a ce to ga yana a gaida gida. Yasa har malamai fuqaha suka yi wani ta'asisin wani babi, ainihin alhibatu lisawab, ko kyauta dan sakamako. In an baka kyauta, ka ba da kyauta dan ai maka sakamako. Yanzu misali, dan kana da wani dan uwa ƙauye, zai taho daga ƙauyen sai su suko geran shi ko ya samo waken shi gab da sallah, ana jibi sallah, sai kawo maka wake ko zabbi ko kaji guda uku. To abin da kyautar shi ke nunawa, in ka anshi kajin shi ko zabbin shi, ka shiga cikin gida ka nemo wasu kaya naka masu ƙwari wanda shi yana da kuɗin ɗinka su amma bai ɗinka su, sai ka ce gashi nan, shi sai zama sai ta idi da su. To amma in ka anshe mai kaji kai shiruwa, ka ce a gaida su inda su wance, to nan shari'a ta halitta ce maka hiddo man kaji na. To ai ya baka ne ba dan ka ce mashi a gaida su wance ba, ya baka ne dan kai mai tukunci da abin da zaka iya bashi ma ji daɗi. To sai na Rasulullahi akan babin istinbadi na ahkamu, to duk irin waɗannan abubuwa da manzon Allah kenan aka tsamo irin waɗannan hukunce-hukuncen alhibatu lissawab. Manzon Allah kan ba da kyauta, in ya ba da, akan ba shi kyauta kuma shi ya maido kyautai sallallahu alaihi wasallam. Domin manzo Allah ce man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, wanda ya aikata muku alkhairi to ku yi mai kyakkyawan sakamako. Mutum ya kawo maka alkhairi kai shu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu duk wanda ya mamu alkhairi mu saka mashi. Wata rana an ce shi wannan Zahir din, Zahiru, yana cikin kasuwan Madina, sai manzo Allah ya shigo kasuwa, yana cikin tafiya sai ga ashe wannan Zahir din shine gaban shi. To shi Zahir ya ba manzon Allah baya, bai lura da shi ba, sai ya ji an riƙe shi ta bayan shi, an riƙe shi gam, yake ta mamaki, wai wane ne ya riƙe ni?
Sai ji kamshin manzon Allah. Sai kawai manzon Allah ya kama cewa man yashtari minni abda, wa zai sai bawa? Dan a san manzon Allah na da wasa tsakanin shi da sahabbai. Ga bawa na samu, wa zai saya? Ga bawa na samu, ina mai saye? In ji manzon Allah ke faɗa. Sai zahiri ce, ya Rasulullahi, aiko ni yadda nake da munin nan ba mai saye na. Tajidini wallahi kasida, wallahi zaka same ni manzo Allah na yi jibgaro ban sayuwa. To baka gani mummuna ba ne, ba zai sai bawa mummuna. Sai manzo Allah ce la bal anta inda Allah ghal, kai bai tsada ne a wurin Allah. Haka manzo Allah mai kyakkyawan yabo daga wargi har manzo Allah ya bashi mukami a wurin Allah. Kai babban mutum ne a wurin Allah, babban mutum ne. Mu ba su irin ta manzon Allah. Yanzu an ce sai na Rasulullahi ya manta da yan ƙauye, amma na cewa zahiru ba da yake na wa nahnu hadiruhu. Zahir shine ƙauyen mu, mu ne binnin shi. Wannan ainihin a hadisi na manzo Allah, dilala da take nuna cewa kamar manzon Allah ya ce zahir shine wakilin mu a ƙauye, mu kuma mun wakilce shi a binni. Wannan shi ke nuna haka. Sai na Rasulullahi da ɗan binni da ɗan ƙauye duk ɗaya ne wurin manzon Allah. Ɗan binni, ɗan ƙauye, kullum sawa, dukkan su annabin su ne, kuma shi nabiyur rahma ne. Manzon Allah bai bambanta kai ɗan binni ne, kai ɗan ƙauye ne, ba ruwan manzon Allah. Duk wanda ya zo manzon Allah hannu dubu dubu, hannu dubu dubu manzon Allah ke karɓar shi. Duk wanda ya zo wurin manzon Allah bai taɓa ganin canjin huska ba. Kisa ma ya ga masahabban shi ne maku kan dako, kada wanda ya ƙara kawo magana wani. Yanzu wannan ba ɗabi'a bace ba? La yablughuni ahadun an ahadin shay'an. Haka manzo Allah ya ga masahabbai gaba ɗayan su ya ce to ga kunan kun haɗu, kar wanda ya ƙara zo man da maganar wane ya ce kaza ya kawo man labari, ni a banna Allah ke bani labari. A banna ni a yohe ka ga manzo Allah ba haka kawuran maka suka yi ba. Suna labari sai wani ce kai ku shiru kada Muhammadu ya ji. Sai wani ce wallahi in ma wai ba wani bai gaya mai ba, wallahi wannan tsakuyoyin da muke takawa sai sun gaya manzo Allah abin da muke. Wannan tsakuyoyin da muke takawa sai sun gaya wa manzo Allah abin da aka yi. Yana ɗaya daga cikin siyasa ta shugabanci na manzon Allah, wanda kuma shugabannin ya kamata su yi amfani da wannan nukuɗai in suna shugabanni na al'umma, su bar ɗaukar jita-jita. Ɗaukar jita-jita na ɓata shugabanci. Saboda manzo Allah ce ni ina son in hito wurin ku salimu sadar, salimu sadar, in kowa bai da laihi wurina. Yasa in ka tambayi sabon manzo Allah, saboda kowa bai da laihi, kowa zai ce in ka tambaye shi kaiwa manzo Allah ya so, ina ce maka ni. Wancan ma ka tambaye shi wa manzo Allah ce ni. Wancan ma ka ce wa manzo Allah ya so, ya ce maka ni, saboda bai taba ganin canjin huska ba. Amma sabanin shugabanci irin wanda ba wannan ba, kana faran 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 da mai gidanka, lokaci ɗaya sai ka ga canza maka huska, ka rasa dalili.
Wani ba Allah ce na bara addu'a.
Ka rasa dalili. To wani ya ɗauki wata magana ya je bisa mai, ya ce ka ce kaza ko kayi kaza ko kayi kaza ko kayi kaza. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda iya siyasa, wannan ake ce ma siyasa, ba siyasa ta zalunci ba. Sai sa mai 20 ne Allah saka mai da alheri ce fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Wannan shine iya tafiyar da jama'a, kowa a aje shi muhallin shi inda wannan zai amfani. In ana maganan ainihin maganan tausayawa, to sai a ce ina sai na Abakar, ba mu shawara. In ana maganan inda sai an buga an tsananta, za ce ina Umaru, ba mu shawara. Inda ake maganan kuɗi su aiki, za ce ina Usmanu, zo nan gurin. Inda ake maganan ilimi da ƙarfi ya aiki, za ce ina Aliyu. Manzo Allah ya aje kowa muhallin shi, kowa inda yake nan manzo Allah ya aje shi. Ko manzo Allah zai maka yaban da duk duniya sai a ce ba ma mutum mai daraja kamar ka. Kuma ya bi wancan shi ma a ce mai duk duniya ba mutum mai daraja kamar shi. Ya bi wancan. Wata rana Sayyidina Aliyu da Sayyidina Usama bin Zaid da Sayyidina Ja'faru suna maganganu tsakaninsu, abokan juna ne. Shi a Ja'faru wan Sayyidina Aliyu ne, shi ko Usamatu ainihin a Usamatu ibn Zaid ibn Farisa, shi kuma maula ne na manzon Allah.
Kowane yana cewa ni na hika maga isa wurin manzon Allah. Wannan ma ce ni na hika isa wurin manzon Allah. Wannan ma ce ni na hika isa wurin manzon Allah. Kace to a je wurin manzon Allah raba kaddama. Aka je wurin manzon Allah, manzon Allah ya bibi Sayyidina Ja'far dan Abi Talibin, sai ce mashi kai ashbahata khalqi wa khuluqi, kai kayi kama da ɗabi'ata kuma kayi kama da halina. Sai ya dibi Zaidu, sai ya ce mashi kai anta minna maulal qaumi min anfusihim, kai namu ne. Ya dibi Sayyidina Aliyu, sai ya ce ma Aliyu kai kuma anta minni wa ana minka. Shikenan manzo Allah ba sallami kowa ba. Yanzu wa zai ji an ce an maida shi baya cikin su? Babu, babu. Zaka sai na Rasulullahi yake yana ba kowa mukamin shi da matsayin shi, kowa da irin magana da za a yi mai wanda za ta yi mai daɗi. Manzo Allah bai sanya maka magana da za ta riƙa sosa rai, bai taɓa yi ma wani magana da za ta sosa mai rai ba, bai taɓa yi ma wani magana da za ta sosa mai rai ba sai na Rasulullahi. Har ma idan ya yi maka abun da ka samu damuwa, to sai manzon Allah ya yi maka kuma abin da za ka yi farin ciki. Wata rana Imamu Ahmad ya yi ruwaya, wata rana wani balaraban ƙauye ya zo wurin Sayyidina Rasulullahi, ya zo neman alfarma a taimaka mashi. Ka san gidan manzo Allah gidan jama'a ne, kowa zuwa yake yi. Ya Rasulullahi, a taimaka mani. Sai na Rasulullahi ya shiga gida, ya ɗebo kuɗi, abin da ke kuɗi ya zo bashi. Kuma da ya bashi, saboda manzon Allah ya samu tsarkin zuciyar shi da nutsuwa ta wannan bako, sai da manzon Allah ya ce mashi, shin abin da na baka yayi maka, ya ishe ka hidimarka? Kamar mutum na da hidimar ₦1000 ne, in ya zo ya ce ka taimaka mai, sai ka bashi ₦200 misali, ai kaga yana da cikon mi wurin 800 ko? To shi wannan balaraban ƙauye da hidima da yawa, sai ya zo wurin manzo Allah ya taimaka mai, manzo Allah ya taimaka mai. Amma da manzo Allah ya taimaka mai, sai ya tambaye shi, ce abin da na baka a hasantu, na yi ma ya kyautata maka? To da yake balaraban ƙauye ne, ka san shi mutumin ƙauye bai ɓoye magana cikin zuciyar shi, za ta hito ne a bakin shi. Ɗan binni shine mai bulu-bulu, amma ɗan ƙauye abin da ke zuciyar shi zai gaya maka. Abin da ke zuciyar wannan ba ƙauye, sai ce ma manzon Allah, la ma ahsant. Abin da ya gaya manzon Allah kenan, abin da kai ba ni bai isa ba, bai yi ba. Gaban sahabbai. Wannan abun ya tada masa sahabbai hankali. Tun da suke da mutum ba su taɓa ganin wani ya zo ce ma manzon Allah irin wannan kalme ba. Sai wannan ya dibai, sai wannan ya kallai, sai wannan ya kallai, sai wannan ya kallai, ba dama a bige shi gaban manzon Allah, saboda manzon Allah bai bari, ba dama. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga bai natsu ba, sai kuma ya ƙara shiga gida. Bayan sahabbai sun tashi, sai je ƙara ɗebowa, ya samo abin da ya ƙara samowa, sai ya ƙara bashi, sai ya ce mashi a hasantu, yanzu abu ne ma na yi daidai? Sai ya ce mashi na'am, wa jazakallahu khairan min ahlin wal ashira. Abin da kai mani, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya raya zuri'arka, Allah ya ɗaukaka jama'arka. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi to kaga wannan yaban da kai, ina son ka ƙara maimaita shi gaban sahabbai na in Allah ya kai mu da anjima ko gobe, domin sun ga abu, sun ji abin da ka gaya mani kuma sun ganka. Idan har ba a gyara wannan matsale ba, to kai kana cikin matsala. In ba a toshe wannan matsale ba, to kai kana cikin matsala, don duk wanda ya gamu da kai sai dai Allah ya maka rayuwa, amma bai ƙyale ka. Yake na ji kuma wannan sahabi da ya ji wannan magana an mai da baibayi, ai ko tsari bai tashi ba, ko kewaya bai tashi, saboda gudun kada ya kewaya a samu matsala da wani, ya zamna nan gurin, ya zamna ya kiba ko ina. Sai da sahabbai aka dawo gaba ɗaya, sai manzo Allah ya ƙara miƙewa dan ya kuɓutar da wannan ba ƙauyen daga wannan haɗarin. Sai ya ce bawan Allah, gaban waɗanda kuma aka yi, na baka ɗazu ka yi yabo, To ka ƙara yabo gaban waɗannan dan su ji. Maimaita abin da ka faɗa mana ɗazu. Sai ce, ya Rasulullahi, ka ƙara mani kuma na ce ahsanta, jazakallahu khairan min al-ahli wal ashira. Na ce ka kyautata min manzon Allah, Allah ya saka maka da alkhairi, ya raya zuri'arka, Allah ya ɗaukaka mutanenka. Sai manzon Allah ce, to kun ji ko? Sai ka ce to ya hita. Sannan manzon Allah sannan yayi wani wa'azi ga mammi, ya ce wannan mutum ya yi laifi, ko kuma kun ji laihin shi, amma ba ku hukunta shi ba ganin ina nan. To misali na da misalin ku da misalin shi, ni ne mai raƙumi, wannan mutum shi ne raƙumi na, ku kuma ku ne masu taimaka ma raƙumi na ya ɓalle a kamo raƙumi. Lokacin da raƙumin manzo Allah ya ɓalle, da manzo Allah ya bi raƙumin shi tarbo, sai sahabbai da yawa suka taso a taimaka ma manzon Allah, a kama ma manzon Allah raƙumin shi. Raƙumin manzon Allah da ya wayo gaban da manzon Allah kuma ga wani mutum 100 bayan manzon Allah, sai ya ƙara wuta. Manzon Allah ya ga za a halakan mai da raƙumi, sai waya sai ce masa sahabban nan, da Allah kowa da kowa ya haƙuri, na ya haima kowa, ku bar ni in kamo raƙumi na ni ɗaya, ni ya sani, saboda ku bai san ku ba. Raƙumi na ni kaɗai ya sani, ku bai san ku ba. Manzo Allah sallam ya ɗauki kumama. Wannan duk misali ne manzo Allah ke ba da, ma'ana misali ne ke ba da fasa bayanin da manzon Allah ya nake yi. Sai manzo Allah ya ɗauki misalin kamar wata ƴar kumama ka ce, amma a ce ko ciyawa ko hakin gyaɗa ko wani abin da ya kama da wannan. Sai ya kira raƙumin shi irin kiran da yake mai a can gida. Sai raƙumi ya wayo, sai ya ga daga shi sai manzon Allah, kuma ga ɗan wani abin zai lasa a bakin manzon Allah. Sai raƙumi ya juyo, sai manzon Allah ya kama raƙumin shi ya dawo da shi ya zaunar da shi, ya ce to misali na kenan da ku, da na bakku wannan mutumin lokacin da ya yi wannan magana kun ba shi kashi, in ya mutu wuta Allah zai sa shi. Amma da na tallabo abuna, son abuna nake yi. Kaga kenan manzo Allah gaban shi ya ga mutum zai auka ma azaba Allah, zai auka ma wuta, amma manzo Allah ya kange shi, ya jawo shi, ya hana shiga wuta. Wa kuntum ala shafa hufratin min an-nar fa anqadhakum minha. Dama haka ɗabi'a manzon Allah take. Dukkan mu gaba ɗaya kowa ya je bakin ramin wuta, kawai ruzawa zami. Sai manzo Allah ya sanya hannun shi ya jawo mai ce ku dawo, ba na son ku haɗa wuta, ku shiga rahama Allah. Manzo Allah bai bari mutum ya halaka, bai bari mutum ya halaka. Ko me za a yi wa mutum, ko me za a yi wa sayyidina Rasulullahi, in dai zai tsamo rayuwarka daga barin halaka, to manzo Allah bai bari ya taba ka. Wannan shine ɗabi'a sayyidina Rasulullahi, kuma shine halin manzon Allah, kuma shine ya koya masa sahabbai, kuma shine ya kamata duk wani masoyin Allah ya ɗabbaka kuma ya riƙa amfani da wannan ainihin ɗabi'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Maulidin jiha gobe insha Allah.
Akwai maulidin jiha in Allah ya kai mu gobe a garin Caranci, tun daga ƙarfe 10 na safe har zuwa ƙarfe 1:30 na rana, Allah ya ba da ikon zuwa.
10 na safe. Yawa, sai babban zagaye ranar Lahadi.
Da kwai babban zagaye na ranar Lahadi wanda in Allah ya so, in muna da ɗan kingin lokaci, za mu ɗan yi tsokaci kan irin masu hitowa da wasu siffa, mummunar siffa, da Allah su san inda suka zo. Na'am.
Yawa, sai gidan Maulaya Hassan.
Da kwai maulidi gidan Sharu Maulaya Hassan a yau Juma'a, tun daga bayan sallar isha'i har zuwa wayewar gari.
Insha Allah.
In Allah ya kai mu.
Sai maulidi a nan Gambara, gidan Gambara layin ɗan shinkafa.
Da kwai maulidi a nan Gambarawa.
Gidan su mai gidan
Gidan su wannan mai green house.
Tun daga ƙarfe
Tun daga ƙarfe 8 na dare zuwa abin da Allah ta'ala ya so.
Yawa, har zuwa
Yau Juma'a nan wurin lungun ɗan shinkayi ko?
Eh.
Yau ta nan za a zamana maulidin saboda hanya, aikin hanya da ake yi.
Na'am.
Na'am.
Sai gidan Alhaji Bello da ke nan Sha Iska.
Da kwai maulidi gidan Alhaji Bello da ke nan Sha Iskawa.
Ranar Laraba.
Ranar Laraba.
Za a yi sauka Alƙur'ani.
Za a sauka Alƙur'ani da safe.
Zikiri da yamma.
Da kwai zikiri da yamma.
Sai diwani tun daga
Sai diwani tun daga 8 na dare har zuwa ainihin ƙarfe 11.
Na'am. Sai gidan Alhaji Sani Ɗan Ƙwari da ke nan Sabon Layi.
Da kwai maulidi gidan Alhaji Sani Ɗan Ƙwari da ke nan Sabon Layi.
Gobe Asabar.
Gobe Asabar.
Tun daga ƙarfe 4 na yamma.
4 na yamma.
Har zuwa ila masha Sai kuma maulidi a gidan Alhaji Sha'ibu Ɗan Maraɗi.
Zuwa abin da Allah ya so. Da kwai maulidi a gidan Alhaji Sha'ibu Ɗan Maraɗi da ke nan Sha Iskawa.
Ranar Litinin.
Ranar Litinin.
Shi ma tun daga ƙarfe 4 na Akwai zikiri.
Tun daga 4 na yamma.
Akwai ainihin zikiri da za a yi shi ma.
Da sai ishiriniya da
Sannan rera karatun ishiriniya da daddare.
Tun daga ƙarfe 8 na dare har
8 na dare zuwa abin da Allah ya so.
Na'am. Sai zawiyar Shehu Salisu Sufi Yammawa.
Da akwai maulidin a zawiyar Shehu Malam Salisu Sufi a nan Yammawa.
Ranar Litinin.
Ranar Litinin.
Tun daga ƙarfe 8
8 na dare zuwa abin da Allah ya so.
Sai nan gidan zawiyar Malam Zainu da ke nan Yar'adua.
Da akwai maulidi a zawiyar ainihin Sheikh Malam Alhaji Malam Zainu, gidan su Dr. Aliyu Zainu, wanda ke nan ainihin Raduwa ranar Litinin.
Na'am. Tun daga ƙarfe 8 na dare.
Tun daga 8 na dare zuwa
Ranar Alhamis.
Ranar Alhamis ne.
Tun daga ƙarfe 2 na rana.
2 na rana.
Har zuwa 6 na yamma.
Zuwa 6 na yamma in Allah ya kai mu.
Yawa, sai gidan Shehu Malam Labaran Albaba.
Da akwai maulidi a gidan Shehu Malam Labaran Albaba.
Ranar Litinin.
Shi ma ranar Litinin.
Ishiriniya.
Da akwai karatun ishiriniya da aka saba yi.
Tun daga ƙarfe 4 na yamma.
4 na yamma.
Zuwa ƙarfe 6.
Zuwa 6 ainihin an gama.
Na'am. Sai gidan Alhaji Sha'ibu Mai Mashina.
Da akwai maulidi a gidan Alhaji Sha'ibu Mai Mashina.
Wanda ake ce ma Ana Tare.
Wanda ake yi ma laƙabi da Ana Tare.
Ke Ƙofar Marusa.
Wanda ke nan Ƙofar Marusa.
Ranar Asabar.
Ranar Asabar in Allah kai mu gobe.
Za a zauna tun daga ƙarfe 8 na dare.
Tun daga 8 na dare.
Zuwa 8 na safe.
Zuwa 8 na safe idan Allah ya kai mu.
Sai maulidi da aka saba yi nan sabon titin, wai titin Unguwa Alƙali.
Akwai maulidin da aka saba yi nan titin Unguwa Alƙali.
Tun daga nan gidan waya.
Tun daga gidan waya.
Darma.
Darma.
Da Unguwa Alƙali.
Da Unguwa Alƙali gaba ɗaya dai wannan titin.
Alhamis.
Ranar Alhamis.
Tun daga ƙarfe 4 na yamma.
4 na yamma.
Zuwa ƙarfe
Zuwa ƙarfe 6, Allah ya ba da ikon zuwa.
Ko kuma in ce zuwa Allah masha Allah.
Na alhamdulillah, sai addu'o'i da bayan Allah muke buƙata. Alhamdulillah, muna magana ne akan irin yadda manzo Allah ya siyasanci al'umma, yake zama da kowa, yake gyara kowa. Wata rana da wani balaraban ƙauye wanda ya duro masallacin manzon Allah. Kowa ya san dai masallaci wuri ne mai alfarma, mai daraja, kuma mai son a tsarkake shi. Kawai ya shigo cikin masallacin manzon Allah, kawai sai tsuguna, sai kama tafka hitsari. Fitsari kawai ya ci gaba da yi bawali. Sahabbai suka tasan mai kamar a ci naman shi. Sai manzo ya ce, a'a, ku ƙyale shi, ba zai gama hitsarin shi, ku bar shi ya gama hitsarin shi. Da ya gama hitsari, sai manzo Allah ya ce ma kuma sahabbai su ɗebo ruwa su zuba ma hitsarin. Ba shi zai ɗebi ruwa ya sa ma hitsarin ba, a su za su ɗebo ruwa su sa ma hitsarin ba ƙauyen. To shi nan sai abu biyu ya haɗu. Ba ƙauye sai ga manzon Allah ya girmama shi, kuma sai ya ga cewa sahabbai sun ci fuskar shi. Da dai koma ya zauna, sai ya addu'a, ya ce, Allahumma arhamni wa Muhammada wala tarham ma'ana ahada. Allah ce, daga ni sai Annabi Muhammadu za ka yi marhama, kada ka sa kowa cikin rahamarka. Sai manzo Allah ya yi mulmishi, sai ya ce, haba bawan Allah ba ƙauye, ai rahama Allah yalwa gare ta, yalwa gare ta, in ji manzon Allah. Kaga wannan mubasada ce ta manzon Allah. Yayi laifi, amma manzon Allah hana a hukunta shi. Manzon Allah ya hana a hukunta shi, sai ma manzon Allah sai ai mai hidima. Bawlin da yayi a zuba mai hitsari, inda bayan gari yayi to ba shi zai kwashe ba, sai dai manzon Allah ce a kwashe mai. Wannan ɗabi'a ce ta manzon Allah, bai hantara, bai cin huskar bayan Allah.
Yau Juma'a.
To.
Masallacin gidan Balaya.
To, ainihin da kwai maulidi na shi wurin shi Malam Hassan, ya yi tuya ya mance da albasa kenan. Wurin shi kuma yau Juma'a za a zauna nan masallacin da yake jagoranta tun daga magariba zuwa isha'i, Allah ya ba da ikon zuwa. Alhamdulillah. A wannan kenan, wannan shine ɗabi'un sayyidina Rasulullahi ba. Kowa da kowa manzo Allah ɗauke shi duk ɗai, da yaro da babba da ƙarami da kowa da ɗan binni, kai har mahaukata wanda ba su da hankali, da ko ta tsohuwa wata mata a Madina tana da ɗan taɓi haka, taɓi gare ta. Kowa ya san tana da bihala mamu da kwai ɗan taɓi tare da ita, ba daidai take ba. Kawai ta zo ta kama hannun manzon Allah ta riƙe, sai ta yawo da manzon Allah, ta shiga wannan lungun, ta bi wannan hanya, ta bi manzon Allah ta binta. Sai da ta gaji da yawonta ta saki hannun manzon Allah, sannan manzon Allah ya ci gaba da hidimar shi. Domin an san dalili, binta da yake Allah ya ce ya bi ta. Duk abin da ka ga manzon Allah ya, Allah ya ce i.
Saboda ibada da hankali, idan manzo Allah ya fiske hannun shi daga gare ta, ya wulaƙanta ta. Ce ko manzo Allah bai wulaƙanta kowa, ya ci mutuncin ta, manzo Allah bai ci mutuncin kowa. Wannan shine ɗabi'ar sayyidina Rasulullahi. Manzo Allah ya yi kowa saukin hali, ya yi kowa daɗin mu'amala a gida da waje. Za ka ga wani gida, a gidan shi za ka same shi taushi gare, amma in ya fito waje za ka same shi bai da daɗi. Wani kuma in ya fito waje taushin hali gare, amma in ya shiga gidan shi ba su ji da daɗi. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin gidan shi, ɗabi'ar shi yana cikin gidan shi, ɗabi'ar shi da waje da gida duk ɗaya ne. Yadda yake mu'amala da mutanen waje, haka manzon Allah ke mu'amala da mutanen cikin gida sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah kira da aminci Allah kasance yana shiga cikin mu'amalar gidan shi. In manzon Allah ya zo iske ana sanwa gidan shi, manzon Allah idan da kwai aikin da za a yi, manzon Allah zai sanya hannu a yi. In wani nama ne ba a yanka ba, manzon Allah a kama mai ya sa wuƙa ya yayyanka. In wani izin wuta ne, manzo Allah ya duka ya iza wuta. In wani taimakawa ne a zuba ma gari ruwa, manzo Allah ya ɗebo ruwa ya zuba ma iyalin shi ta zuba ma gari ruwa a sheƙa. In wani abu ne, duk manzon Allah na yi a gidan shi. Bai zama wai a ce wai komai sai an ma gidanka. Manzon Allah yawanci Allah ba haka yake ba. Wa yakhdimu lil ahlina yakhshifuna alahu wa yaqta'u lahman huwa lisawbi yarqa'u. Haka Maulana Ibrahim ya yabe manzon Allah, wa yakhdimu lil ahlina, yana ma iyalin shi hidima, yana in hidima wa iyalin shi. In ya shiga cikin gida, ba wani abu ne ba, manzo Allah ya ɗauki tsintsiya ya share wuri. Amma mu da mun shiga mu zama dodanni, ke zo nan ika ba, ke ba baiwa ce ba, ba baiwa ba ce ba, ba sai ta kai ba, ba sai kai ba, aure ne shi kuma aure mukarama ke cikin aure, girmamawa, ka girmama ta, ta girmama ka, mukarama ke cikin aure. Yasa manzo Allah ya koya mu kowa da ake zama da iyali. Manzo Allah bai daure ma matan shi fuska. Kai ka san da ko wata ƙariya da ta shiga tsakanin sayyidina Rasulullahi da Aisha? Kai ka san abin da aka yi tsakanin mata da miji? Amma wannan tsakanin mata da miji ne, kada mu shiga. Aisha da tsakaninta da manzo Allah aka yi wani abu, sai aka ce to sai na Abakar babanta ya zo a yi hukunci. Sai aka ce to manzo Allah ya fara bayani. Da manzo Allah zai fara bayani, an san abin da Aisha ta ce mashi? Wai ya faɗi fa gaskiya da aka yi, ka faɗi fa yadda aka yi. To wannan magana tsakanin Aisha da manzon Allah, matar shi ce, amma gaban Abakar aka yi. Ai kamun tare baki sai mari, kamun tare baki kawai sai ta ji an ɗauke ta da mari. Tana Abakar ya ce, ah, manzon Allah kike gaya maka? To kuma ba manzon Allah ta gaya mawa ba? To kuma manzon Allah ya ce ta wurin Abakar ya hana a ƙara bugunta, ta ce ƙyale ka. Wannan shine ɗabi'a ta manzon Allah a gida da waje duka duk ɗaya yake. Sai rana sahabbai manzon Allah sun yi tahiya cikin daji, ana tahiya aka yi farauta. Wannan ya ce to ni zan gyara kaza, ni zan heɗe. Wannan ce zan, sai manzon Allah ya ce to ni mi zan yi? To ni bari in je in yi itace, ni bari in je in ɗan tattara cikin daji in tsinto itace, ni zan yi itace. In yana cikin jama'a shi, wallahi in ba an zo an ce maka ba wannan shine sayyidina Rasulullahi, baka bayyana, baka ganewa. Bai hawan wata kujera ya zamna, bai hawan wani kilishi a cikin hida mai wani kaza, bai bambanta da kowa, zamne yake da kowa. In bisa rere ake, bisa rere yake, in bisa shingida ake, bisa shingida yake, bai bambanta. Su dai sun san wane ne manzon Allah. Da yawa ma balaraban kawai in ya shigo sai ce wai ina manzon Allah yake? Wallahi sai an yi mai manuniya an ce ga nan gurin, saboda ɗabi'a irin ta manzon Allah da irin hali na manzon Allah, mai taushin hali ne. Shi sai Allah ta'ala ya bi manzon Allah, law kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Ya Rasulullah, da ka zama fazzu, mai hushi, mai kaushin zuciya, yawa zaka samu tare da kai? Wata rana manzo Allah na zaune gidan shi, mata kaca kaca, wannan ta ce kaza, wannan ta ce kaza, wannan ta ce kaza, wannan ta ce kaza, wannan ta ce kaza. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisin. Ana nan sai Allah kan Umaru, Umaru sai jeho ka ce assalamu alaikum, sai ruma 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 ruma, ko ce ta ɓoye. Yana shigowa sai ga manzo Allah na mulmishi. Sai manzo Allah ya Abubakar ya ce ya Rasulullahi, wannan dariya da kake, Allah ya ƙara sa mu ƙara ganin dariyarka.
Alhaka kallahu, Allah ya ƙara dariyantar da fuskar ya Rasulullahi. Wannan wani ya faru ne? Sai Rasulullahi ya ce, ya Umaru, nan suka matsa mani, wannan ta ce tana son kaza, wannan tana, wai suna jin muryarta, kowace ta ruga. Sai Umaru ya ce, ya ku makiya Allah, yanzu kun ji tsoron Umaru, ku ji jin tsoron manzon Allah? Sai suka ce, eh, ai anta afazu wa agalazu min Rasulillahi. Ai ka yi manzon Allah hushi, ka yi manzon Allah zahirai, yau dan mi ba mu ruga ba? Shi manzon Allah mu ci mu daddage, bai ce mu komai, amma kai yanzu baki yayi jini, kai yanzu ka mangara mutum. Wannan a gidan manzon Allah. Haka manzon Allah yake zaune da kowa sallallahu alaihi wasallam. Yayi kowa daɗin ɗabi'a, yayi kowa kyawun hali sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu lahiya, Allah ya ba mu zaman lahiya, Allah Ubangiji ya yi mu dukkan matsalolinmu, buƙatoci. Da kwai ƴan uwa wanda ke hannun waɗannan mutanen ƴan ta'adda, Allah ka ba su hanyar da za su hito cikin sauƙi, albarkar manzon Allah. Da kwai kuma ƴan uwa da ke bin wasu ƴan uwa ba su suka su da ake bi bashi, Allah ka ba su hanyar da za su biya mai bashi. Shi wanda ake bi bashin, Ubangiji Allah ka ba shi haƙurin ya jira a biya shi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya yi mu dukan matsalolinmu, Allah ya ji kan uwayenmu, Allah ya ji kan malamanmu, Allah Ubangiji ya biya mu dukkan bukatunmu. Allah, duk wani mai wata buƙata da wani muradi a wannan wurin, jalban wa naf'an, jalban wa daf'an, Allah Ubangiji ka bashi. In abin da muke so ne, Allah ka kawo. In abin da muke gudu ne, Allah ka yaye mamu shi. Wannan tsadar rayuwa, Allah ka kawo mu da ita. Da wannan ainihin ko da yake yanzu Allah ya kawo mu sauƙin abinci, ko yunwa mun dan fara samun sauƙi sauƙin ta. To Allah dai ka ƙaro, ka ƙaro, ka ƙaro, ka ƙaro, albarkan manzon Allah. Allah ka ba mu lafiya da marasa lafiya. Wannan yawan masassaru da ake yi, Ubangiji, wannan alluba ta masassara, Allah ka yi maganin ta, Allah ka ɗauke mu ita. Alhurmar sayyidina Rasulullah sallam bisir. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa, nasirul haqqi bil haqq, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.